Talakan Mutum, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Da kallon mamaki ya bi ni da shi sai da ya ɓace maganin shi, sannan ya kalli envelope ɗin hannun shi. Haka kawai gaban shi ya faɗi jin tudun shi. Da sauri ya nufi ƙofar da zai kai shi cikin gida don ganin abin da yake cikin envelope. Zaro ido ya yi cikin matuƙar firgita da kaɗuwa. Jikin nan take ya ɗauki rawa. Zufa ya fara sharewa da babbar rigar shi. Wani kalar tashin hankali ya kama shi. Hotunan ɗiyar shi zindir haihuwar uwarta tare da wasu matan suna baɗala kala daban-daban. Sun fi 20. Wasu kuma a kulob tana rawa zagaye da maza. Wani hoton ma ba shi da kyawun kallo. Garin saurin maida hotunan wani farar takarda ta faɗo daga ciki. Na san ganin waɗannan hotunan kawai sun isa ka dage akan abin da nake nufi. Daga ƙarshe yana nufin bayyana ma duniya halin da ɗiyarka take ciki. Ka huta lafiya babana. Na sake ta saki uku. Idan ta samu miji ta yi aure. Wannan shine yake rubuce a cikin takardar. Wani sabon tashin hankali ya kuma bayyana abin da yake a cikin rayuwarsa sai share zufa yake. Wannan wani irin hatsabibin yaro ne? Yanzu duk shirin da suka yi lokaci ɗaya ya rusa masu shi. Bayan haka ya danƙara ma amaryar da yanzu aka gama ɗaurin aurenta saki uku. Turƙa shi. Daga sannan maganar Fa'iza ya mutu, don ban san yadda aka ƙare da shi ba. Tun ina zuba ido in ji kiran ɗaya daga cikinsu, har na manta. Umma kuma ta yi man faɗan abin da na aikata duk da bata san dalilin sakin ba. Shikenan maganar ta mutu. Na ci gaba da rayuwata yanda na saba. Kwatsam Nana ta shigo rayuwata. Mun haɗu ne dalilin musayar waya da muka yi a City Plaza. Tana shiga ni kuma ina fitowa muka yi karo har wayoyinmu suka faɗi. Daga wannan rana ta zama ta fara bibiyata. Tun ina share ta har sabo ya shiga tsakanina da ita. Har ya kai tana faɗa min damuwarta. Gaskiya farko na ɗauke ta kamar ƙanwata ne. Daga baya sai alaƙar mu ta canza duk da ba son ta nake ba. Amma bana jin ƙinta. A lokacin da Umma ta dage na fito da mata na yi aure, sai na ga tunda bana da wata sai Nana, kuma hankalina ya kwanta da tarbiyyarta, ga ta da natsuwa da hankali, sai na yanke aurenta, tunda ina jin ta a zuciyata. A hankali zan so ta. Ban sha wani wahala wurin neman aurenta ba, don iyayenta mutane ne masu karamci. Ba daɗewa aka yi bikinmu na auren cikin burgewa da kece raini. Don wannan auren ba kamar na Fa'iza ba ne. Yarinyar tana matuƙar sona, ni ma ina son ta. Farkon zamanmu gwanin daɗi da burgewa. Don Nana bata rage ni da komai ba, sai tarin soyayyarta da kullum take ƙara tana ƙara bunƙasa min shi. Tana girmama Umma sosai, sannan ta ja ƙannena a jikinta. Salon zamanmu ba laifi sai sambarka. Bana shakkar yin kowane sirri a gabanta. Harkar kasuwanci na, idan na dawo gidan takan taimaka min, don ta yi karatu ba laifi. Matsalar farko da muka fara samu da ita shine, tana da son bin diddigi a komai. Sai da ta san yadda ta yi ta kutsa cikin dangina da nake gudu. Mu'amala take da su har sun samu damar shiga gidanmu duk sanda suke so, duk da bana sakar musu fuska. Shekara ɗaya da aurenmu har lokacin Allah bai bamu haihuwa ba. Har haka ya fara sa ta damuwa. Kullum maganar ta mu je asibiti a duba mu. Abu ɗaya ne kawai nake faɗa mata, ta yi haƙuri, Allah shi ke ba da haihuwa ba likita ba. Kwata-kwata shekarunmu ɗaya ne da aure. Saboda me za ta tada hankalinta? Kwana biyu da ta haƙura, za ta tada maganar na rasa abin da ya sa take da nacin wannan maganar. Har na haƙura muka je asibiti. Duk wasu gwaje-gwaje an yi mana lafiyarmu ƙalau. Kowanne lokaci tana iya ɗaukar ciki. Daga nan muka dawo gida. Ina ƙara rarrashinta ganin yadda ta damu. Abin da ya firgita ni da ita shine, lokacin da nake rarrashinta, ce min ta yi, Ita tana baƙin ciki ne wata rana na ƙara aure, matar ta riga ta haihuwa. Ta san duk matar da ta haihu da ni, ita za ta mallaki dukiyata. Mamakin kalaminta bai bar ni na samu abun faɗa ba. Dama burinta kenan na mallakar dukiyata? Shi ya sa ta damu ta haihu? Na shiga ruɗu da firgicin maganarta. Amma haka na ɓoye mata muka ci gaba da zama. Wata ɗaya baya na fara samun canji daga gare ta. Duk wata tarairaya ta yi sanyi da shi. Sai dai tun bana hankalta da ita har na gane, saboda yawan tambayar da take min akan takardun ƙaddarata. "Sweetie, yanzu waccan takardun da zarar wani ya ɗauke, aka samu sa hannunka, shikenan zai mallaki dukiyarka." Murmushi kawai nake mata, don na riga da na bata yarda. Wata rana da ya yi silar cire duk wata yarda ta daga ɗiya mace, bayan mahaifiyata. Na shirya tafiya Spain don harkar kasuwanci na. Mun rabu kamar yadda muka saba. Abbas ne ya kai ni airport, amma za mu biya ta ofis na ɗauki wasu document. Ashe ba su nan, na yi mantuwa suna gida. Ganin da sauran lokaci kuma suna da matuƙar muhimmanci. Tafiyata da su ya sa na koma gidan. A ƙofar gate na ce Abbas ya yi fakin na shiga na ɗauko. Ashe da rabon na ji abin da zai tada min hankali? Don ba ƙaramin tashin hankali ba ne ka ji wanda ka ba ma yarda da amana ya ci maka amana ba. Har na gifta ƙofar da zai shigar da ni falon Nana, na ji maganar namiji. Da farko har zan wuce, sai na yi tunanin ai Nana ba ta da wani shaƙiƙin ɗan uwa namiji. Don haka sai na koma bakin ƙofar na tsaya. Muryar Baba Buhari nake ji. Tabbas babu kokwanto. Shi ne. To me ya kawo shi gidana har cikin falon matata? Abin da nake tambayar kaina kenan. Ban kai da gama tunanin ba na ji muryar Nana na cewa, "Kar ka samu damuwa Haji Buhari. Tunda har ka min alƙawari, za mu yi 50-50 idan na samu ya sa hannu a takardun nan. Ba ka da matsala. Ƙiris ya rage, ina mai tabbatar maka da zaran ya dawo komai zai kammala." Dariya Baba Buhari ya yi. "Na san za ki iya, shi ya sa na zaɓo ki. Wancan shashashar da bata san ciwon kanta ba, ba ta kishin ubanta. Ai bari ta yi auren ya lalace. Idan banda na yi dogon nazari na same ki, da yanzu dai sai wannan arzikin mu ga wasu suna cin sa. Baka san kalar wahalar da na sha kafin na samu yardar shi ba ne. Shegen ɗan iskan taurin kai ne da shi, wai shi ustaz." Nana ta faɗa. Duk wani taurin kan shi ya kusa laushi tunda ya kusa komawa faƙiri da shi da matsiyaciyar uwar shi. Baba Buhari ya faɗa. Ni yanzu abin da yake damuna, yanda Malam Dauda yake nacin a bashi cikon kuɗin shi. Nana ta yi ƙorafi. Tsaki Baba Buhari ya yi. "Ƙyale shi, zan ji da shi. Nawa ne kuɗin nashi suka rage da zai damu mutane? Daga an sa shi hanyar arziki, tunda aikin shi ya ƙare dama, don ya zama babanki na bogi ne. Kuma an riga da an yi aure, wasan ta kusa ƙarewa." Saurin na me yake yi? Da sauri na jingina da bango cikin tashin hankali jin duk zantukan nasu masu kama da almara. Daman Baba Buhari ne ya turo Nana rayuwata don mallakar dukiyata? Kaico da wannan rayuwa da ya zama naka sai naka. Mutane sun yi watsi da zumunci, burin kowa ya gina kanshi. Da ƙyar na iya jan ƙafata na bar gidan, takardun da ban ɗauka ba kenan. Cikin tashin hankali Abbas ya tare ni ganin yadda nake layi. Wannan tafiyar ba za ta yiwu ba. Don tun fitowata daga gidan zazzafan zazzaɓi ya sauko min. Don haka asibiti Abbas ya wuce da ni kai tsaye. Kwana ɗaya na yi kafin aka sallame ni. Ba wanda ya san ina asibiti. Don na hana Abbas ya faɗa ma kowa har da Umma. Don ba na son hankalinta ya tashi. Gidan Umma muka zarce bayan sallama ta asibiti. Abin da nake gudu shi ya faru.
Idon Umma na ganin yadda na rame hankalinta ya tashi, ta shiga tambayar lafiya nake? Sannan da tambayar ban yi tafiyar ba ne? Na so ƙwarai na ɓoye ma Umma kafin na gama bincike, amma Abbas ya faɗa mata komai. Shiru ta yi cikin jimami da al'ajabi, don tabbas ta firgita da abin da ta ji. Amma saboda ta ƙarfafa mishi gwiwa akan zumuncin da abban shi ya mata wasiya, ya sa bata nuna komai a fuskarta ba. Sai nasiha da ta min tare da bani umarni kar ta ji na tada maganar saboda mutuncin Baba Buhari. Wannan wani irin zuciya Allah ya yi ma ummata ne, wanda duk wani abin cutarwa da za su min ba ta taɓa yadda in ɗauki fansa. Sai dai kullum maganar ta shine mu riƙe zumunci, kar mu wulaƙanta dangina. Allah yana son masu yafiya tare da masu haƙuri. Tana cewa na kasance mai maida alheri da sharri. Nasiha ta min mai ratsa jiki, wanda na ji nan take na yafe musu tare da ƙudurin wannan shekara dukansu biya musu hajji su uku, wata shekara na ƙara biya ma sauran. Dama Umma zuwanta biyu ina biya mata. Ban tashi a wurin ba sai da na rubuta ma Nana takardar sakinta tare da kyautar kuɗi miliyan 2. Sati na 2 gidan Umma sai da na murmure daga raman da na yi. Tabbas Nana ta shayar da ni guba, domin ta koya min santa, ta yaudare ni da daɗaɗan kalamanta masu daɗi wanda suka mamaye zuciyata. Gashi yanzu ta sa na tsani dukkan mata. Komawa ta gida ban nuna mata komai ba, sai dai na jaye daga gare ta. Bana cin abincinta, bana yarda mu haɗa ɗaki. Tun ba ta damuwa har ta kai tana tambaya ta laifin me ta min. Ba komai, bana jin daɗi ne kwana biyu. Ina buƙatar kaɗaicewa, shine amsar da na bata. Sati na ɗaya da dawowa. Wata rana ina zaune ina aiki a laptop da misalin 9 na dare. Ta kawo min kunun aya kamar yadda ta saba. Ta san ina matuƙar son shi, balle idan ina aiki. "Thanks," na ce mata, bayan na sakar mata murmushin yaƙe. Haka kawai na ji zuciyata ba ta amince da shi ba. Don tun bayan da wannan abin ya faru nake ta taka tsantsan da komai nata. Dubaran ta ɗauko min waya ɗaki na yi. Tana miƙewa na yi saurin tashi na zubar da rabin kunun ayar a cikin kicin. Ina zama tana fitowa. Amsa na yi tare da rubuta ma Abbas text akan ya zo yanzu. Ba jimawa da gama text ɗin na fara hamman ƙarya. Da murnanta ta ce, "Ko za ka tashi ka je ka kwanta?" Ban ƙi ba, na tashi har da ce mata ta kwashe min kayana, ta shigo min da su. Duk abin da take ina kallon ta daga kwancen da nake. Don dama da gangan ne na ba mata komai a buɗe don na ji daɗin kama ta hannu da hannu. To yau dubu ya cika. Don sai da ta gama fitar da duk wasu takardun ƙaddarata. Sannan ta haɗa da duk wani kayan kuɗi da suke cikin lokan. Da rawan jikinta ta kira wata lamba. "Albishirinka, yau dai burinmu ya cika. Don haka ka shirya, ga ni nan fitowa." Ban san amsar da aka bata ba, amma na ji ta ce, "Maganin bacci na bashi, ko dai zai farka, a faƙiri zai wayi gari." Dariya ta kwashe da shi da alama wata magana aka faɗa mata. Saukar maganata a kunnenta ya sa dukan takardun hannunta sulalewa ƙasa, ta yi mutuwar jiki. "Sannu da aiki, Nanuwa," na faɗa ina miƙewa zaune. Zubewa ta yi saman gwiwoyinta ta fashe da kuka. "Ka yi min aikin gafara, don Allah ka yi haƙuri. Ba yin kaina ba ne, sa ni aka yi." Knocking ɗin da aka yi a bakin ƙofa ya sa na bar kallonta na ba da umarnin a shigo, don na san Abbas ne. Zama muka yi tana kuka duk ta labarta mana waɗanda suka ba ta aikin. Baba Buhari, Baba Tanimu, tare da wasu mata biyu. Su ne suka ɗauko hayarta don ta shiga a rayuwana saboda su mallaki dukiyata. Ita ko iyaye ba ta da su. Hayansu aka yi.
Komai da ka gani shiryawa dai aka yi a taƙaice. Tana kuka duk ta gama bani labari tare da ƙudurinsu a kaina. Zallar mamaki ne ya hana ni magana. Abbas ne ya samu ƙwarin gwiwar kafa mata dokokinmu, wanda idan ta karya ɗaya daga ciki za mu gurfanar da ita gaban kotu, ko kuma mu ɓatar da ita. Nan take ta amince ba ja-in-ja. Na farko, kar ta ƙara nuna min fuska ta har abada. Na biyu, kar na ji labarin ko da wasa sun haɗu da 'yan uwana balle su samu labarin dalilin da ya raba mu. Na ƙarshe shi ne, za ta yi nisa da garin na yanda ba za su ƙara jin labarinta ba. Nan na damƙa mata takardun sakinta tare da kyautar kuɗi. Daga wannan ranar muka rabu da Nana, wanda har yau ban ƙara ganin ko mai kama da ita ba. Kun ji, wannan shi ne dalilin da ya sa na ƙara tsanar ku, mu'amala da ku, har ya sa na guje ku a al'amarin wannan auren nawa. Da dalilin da ya sa na hana matata shiga cikinku. Shin a tunaninku bai ba ku hankalin sanin na san duk waɗannan abubuwan da kuka shirya min ba? Har yanzu tunaninku bai ba ku saduda ba? Kun san cewa wani bai isa ya min abin da Allah bai ƙaddara min ba? Tunaninku bai ba ku sanin ina haƙuri ne saboda wasiyar Abbana in riƙe zumunci ba? Ya ƙarasa faɗa hawaye na zuba daga idon shi. Dukkaninsu hawayen nadama suke, kawunansu sunkuye. Nadama da tarin da na sani kwance saman fuskarsu. Haƙiƙa ka cika ɗan halak kuma ɗa na gari. Ashe duk wani abin da muka aikata maka kana sane, kuma ka bar mu da halinmu? Kaitonmu da wannan halin, mun cutar da ɗan ɗan uwanmu tare da iyalin shi. Kuka Baba Buhari ya fashe da shi. Dukansu jikinsu ya yi sanyi. Daga masu kuka sai masu sharan hawaye. Nadama tare da kunya ya lulluɓe su. Nan kowa nan yana faɗin albarkacin bakin shi. Baba Buhari tare da Baba Tanimu sun fi kowa kwasar matuƙar kunya. Yau dai an yi tonon asiri, duk da Umma na hana su faɗin wani abun. Ce masa take, a bar tone-tone, komai ya wuce. Gwaggo Jamila da ta gagara ɗaga kai ta kalli kowa, sai da Umma ta ce, Yaya Jamila, ki kwantar da hankalinki, duk komai ya wuce. Girgiza kai Gwaggo Jamila ta yi. Ta yaya zan iya kallon idonku bayan duk tozarcin da na aikata muku? Dalilin da ba shi da hujja balle makama, saboda kawai son zuciya irin namu? Har Sufiyanu ya koma ga Allah bai taɓa ganin murmushinmu ba. Ku yafe min don Allah, ku yafe min. Ta saukar da gwiwoyinta ƙasa tana kuka. Da sauri Umma ta ɗaga ta, haba yaya, ki bar tuna baya. Har ga Allah mun yafe miki. Kuma na tabbatar shi ma Suleiman ya yafe. Yanzu lokaci ne na murna da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar farin cikin. Ina ma abbansu yana nan ya ga wannan rana da burin shi ya cika. Hawaye take sharewa. Haka duniyar take. Duk wanda ya ɗauke ta da sauƙi, to haka za ta ɗauke shi. Idan da zafi ka ɗauke ta, to ta fi garwashi zafi. Yau ga su Baba Buhari durƙushe a gaban wannan ahalin da suka wulaƙanta, suka nemi tozartawa. Da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, ya ɗaukake su sama da su. Sun zama wani abu a duniya. Duk hassadar mai hassada bai isa ya rushe dashen Allah ba. Don Suleiman ya zama kainuwa. Duk wanda ka gani a wannan ahalin fuskar shi washe take da fara'a. Duk wani ƙuncin da suka sa ma kansu yanzu ya gushe. Ba su sani ba, ashe hassadar da suka sa ma kansu shi ya hana masu walwala a ransu. Sai ga shi yau suna fara'a da raha a tsakaninsu. Tabbas ba abin da ya kai dangi daɗi idan ka yi dace da nagari. Wannan yinin sun yi shi ne cikin farin ciki da annashuwa. Dangi kowa sai nan nan yake da su. Ko ina labarin amaryar Lukman? Duk wannan bidirin da ake, Hajar tana ƙunshe cikin ɗaki sai faman kuka take. Baƙin cikinta ɗaya ne. Matan da Lukman yake da su, Har biyu. Ga shi kowa baya ta nata. Lokaci yana yi aka ce a fito da amarya a kai ta. Duk shirin da ta yi na bikinta ya rushe. Wannan shi ne ake kira reshe ya juye da mujiya. Daman Hausawa sun ce idan za ka gina ramin mugunta. To masu.